Wanda ke number 4 Malarkati Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Shekul Alama Abu Abdurrahman Shekul Albani Zaria asasa don cimma manufan da a wasu da fatan Allah ya nufi shi girma na gaba ya samu gama lafiya. In ba manta ba, muna karatu cikin hadisin Isra'i da Mi'raj. Bayan mun gama karanta wannan riwaya da Imam Bukhari ka a wannan babi, sai muka ce bari mu ɗebo wasu fa'idodi da ake da samu za aka samu wanda darasa ne za mu ƙara da su a rayuwar mu gaba ɗaya game da mas'alar Isra'i da Mi'raj. Ina fatan fahimta. In za mu manta ba, je mun kwana akan mas'ala ta ko fa'ida ta, wato bayani game da istimalul khibra da khubara, wato amfani da basira da masu basira wajen ayyuka da abubuwa. Yadda muka cewa mai basira kwara ɗaya zai iya ba da shawara ta minti 1 ko ƙasa da haka ta fidda al'umma dubbai daga cikin matsala. Ina fatan fahimta. Haka wanda yake ƙwararre gogagge zai iya magana ƙwara ɗaya kuma ta je ta zama sanadiyar shiga wahalar mutane da matsaloli. Don haka dole mu sa ido wajen kula da abin da za mu yi, mu sa wanda sun iya sun ƙware da wannan abu. Ina fatan fahimta. Mun cewa kuma wanda zai baka shawara, wato ba dole ka nemi shawara ba, ɗan uwanka zai iya baka shawara ko baka nema ya ga da maslaha haka ɗin. Kai ma za ka yi ba da shawara ko ba sai a nema in ka ga akwai maslaha da fa'ida wajen yin haka ɗin. Ba wai shiga shara ba shanu ba ne. Ina fata an fahimci wannan abu. Na ce in an ga da matsala, in kuma abin zai zama fitina da rigima kuma kaga mutum ya bari ba sai ya yi ba. Allah sa mu dace. To daga cikin fa'idodin da mu samu a cikin wannan hadisi a yau, a bakin wanda suka gabata, za mu karanta da cikin wannan littafi na wannan wakil suna Karim Zaid. Malam ke cewa fi tarhibi ahli samawati bir rasuli sallallahu alaihi wasallam dalilun ala istihbabi talaqqi ahli al-fadl bil bushra bil bashri bil bushra wat tarhib wa thana'i wa du'a wa ahli al-fadl mimman lahum fadlun khasun kal walidaini wa nahwihim aw fadlin 'amin kal ulama wa nahwihim, wa ha'ula yastaqbaluna wa yatalaqawna bil bushra والترحيب والثناء والدعاء مما يدل على توقيرهم وتقديرهم واحترامهم. Abinda ma da ke cewa wannan gaba shine, in mun lura duk sanda manzon Allah ya je wata sama daga cikin samakon nan guda bakwai, dukkan mutanen sama wanda suke sama, na ce mutane har da mala'iku din, da mala'ikun da ke sama da su annabawa da ke wajen, duka suna fuskantar manzon Allah mene da bushara da kuma kalmomi na maraba da kuma yabo da addu'a ta gari. Ina fatan fahimta. Da ya kwankwasa ƙofa ta farko, waye ya ce Jibril ne. Da wa kake? Ce da Annabi Muhammad ne. An aiko mashi ne? Ce suka ce ni'mal maji'u ja'a da bashi a cikin wannan ruwa, amma mun karanta ta a can baya. Ina fatan fahimta wannan abin. Ce to madalla. Sai kuma suka ce to madalla, suka mai amma Allah addu'a. Annabi Adam ce madalla ɗa na gari, iri na gari, kaza kaza, ya masa addu'a. Shi ne wanda ce to za mu fahimci kenan, wato mutanen kirki daga cikin ɗabi'ar su suna martaba wanda ke da falala a cikinsu. Shi ne manzo Allah na da wata falala, baicin sallama ta gama gari sun masa mene kuma amfani da kalmomi na darajawa da fatan alkhairi. To shi ne malam sai ce fi tarhibi ahli sama'i bi rasul dalilun ala sibab talaqi ahli fadli bil bushar wa tarhib. Wannan ya nuna cewa to an so kenan waɗanda suke da wata falala in aka gamu da su, to a gamuwa da su da kalmomi na wanda ke farantawa da kuma maraba. Ina fata kun fahimta. Wasana'i wa du'a'i, da yabo da kuma addu'a gare su. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Yawa, in Allah ya sa da falala cikin ku ya zo, to ba wai za a yi mai shafala ta ko kowa ba da shi ba, za a yi ba, za a ce ba barka da zuwa. Ina fatan fahimci wannan abu, marhaban da kaza da kaza. Allah samu dace. Sannan wa ahlul fadli mimman lahu fadlun khasun kal walidain. Akwai waɗanda suke da wata falala ta musamman game da mutum, kamar iyaye guda biyu sun yi tafiya sun dawo. Ina fatan kun tana ko kai ka tafiya ka dawo ka da su, Ne kawai shi kenan. A'a, Allah bai yi mu haka. Allah ce wallahu faddala ba'dahum ala ba'd hatta fi rizqi ko wa man ladina fuddilu bi rizqihim ala ma malakat aymanuhum. Haka Allah ya fifita bai samu abin da ba. Tilka rusulu Allah ce mene? Faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Allah bai mutane ba. To amma irin wannan a ce annasu sawasiyatun kasinanin mishli, na'am, wannan magana hadisi yana akan wannan abu, amma abu da ke asalin su kenan. Amma in an zo wajen tantance da kun su wani ya fi wani ya wani ko cikin sabai kaga sun yi da Abubakar ya fi su, ko ba haka ba? Kuma sai da ba Abubakar Umar ya fi su, sai da wannan abu. To wani ma sai ce shi da malamin shi kaɗai kenan. Sai ga wani haka ko da yake yana fi yana magana da malamin sa kamar yake magana da abokinsa. Ba haka ake magana da manya ba. Yan uwa, musamman Ahlus suna ɗalibai, musamman wannan abu, ba haka ake magana da manya ba na gaba. Kana magana da malamin ka ko mu'amala a buƙatar tauƙir shine muke ji malamai ke faɗa nan wajen. Su ma malaman su kiyaye. Sai ga wani musamman to ganci har tafa ake da ɗaliban kuma. To ana wannan tafin shi kenan girma ya faɗi. Ran da ka zo kake so ka amfani da manta ka ce kaza, ba zai yi ba. Allah ji kan wani Albani da rahama. Cikin muna ɗalibai a gaban shi sai zama suna da yawan wasa. In aka zo masallaci aka zo karatu kafin ya zo sai tadda ana ta wasa. In aka ana karatun ma wannan sai a takin wannan da sunan wasa. Ya ce ku daina wannan abu. Ina jin ya mana wannan faɗan zai kai so biyu ko so uku. Ya ce reni zai shiga tsakanin ku sakamakon irin wannan abubuwa ɗin. Idan kuma reni shiga tsakanin ku shikenan ba za ku zauna lafiya ba. Wallahi malam sai dai mana wannan faɗa ɗin. Kun fahimta? To ballantana iyaye da suka haife ka malam, ka je ka jinjina nauyin wahala suka sha da kai. Je ga mutum na magana da iyayen shi kaza. Saboda lalace an ce ahlul fadl kai talaqqihim bil bushar wa tarhib. Wani bai san uban shi ya ce baba an dawo lafiya ba, ya an so ɗan jaka ya ƙarasa masa gida. Wani bai iya wannan ba, wai shi yana jin ko kunya yake ji ne ko ya fi ƙarfin haka ne, menene to wai? Wane ne a ciki malami? Kunya ce ko ya fi ƙarfin haka ne? Kullum ana yin haka? To wannan asarar ɗa ne, duk ɗan da yake girma iyayensa yake masa wannan sai ya fi wancan da bai yi ɗin nan. Ina fata kun fahimci wannan abu. Sai ya fi wancan.
Lokaci ba sa wani lokaci mutum ba a saba ba mai iyayen ba sa mai ko ba sa nuna mai.
Ba sa mashi.
Wani ya taso haka kawai.
Na yarda da irin wannan abun. Na faɗa tun kwanaki cewa iyaye ma muna da namu matsalolin. Ina fatan fahimta. Yanzu nan wani ba wani uba jiya shekaran jiya yake ba ku yake ban labari. Ya zo ne sai ga ɗan shi da iPhone. Shi ya tashi ba sai ce wannan ba sai wa ai sai ɗan ya zai mai ƙarya. Sai an shi iPhone ɗin. Cewa ka fa samu albashi ko baka biya farashin kuɗin makaranta da waye da aka yi, to shikenan albashin ka kwana 6, albashin ka za mu gan shi ne a gidan nan. Sai ɗan ya koma dan Allah bari shi ne zai kawo 40,000. Ina ba ta fahimta. Yanzu ban yi mursi sai an shi iPhone ɗin. Na ce ka kyauta saboda ya san akwai authority a kan shi. Amma galiban iyaye ba sa jin shi'ur da wannan authority ɗin. Shi yasa yaran sai ka gashi nan ba linzami a ciki. Har mutum ya sangarce a haka. Yanzu ba ya matsa ya kawo da bai ci haka ba da ba zai kawo wannan 40,000 ɗin ba. Amma kuma uban na buƙatar abin gidan kai ko ba a buƙata, wannan tarbiyya ce ma. Ka nuna yaro responsibility. Ina fatan mun fahimci wannan abu. Yaushe yaro ka shekara 17 bai san wata matsala a gida ba, bai san yayi cefane ba, bai san a tura shi in wakiltar kai. Wallahi mahaifin mutum tun ba mu kai yara yake tura mu wakilci tun ana zanen suna. Kun san zanen suna ai? Eh? Allah sarki suna ta dama mai ku. Irin suna da ake da an haihu a taru ƙofar gida za a raɗa suna. Raɗin suna shi ne muke ce zanen suna ko? Yawwa. Zai ce wane je ka Dole ce ita? Ba dole dole ce ko? To me mun agogo fa? Ba dole dole ba ne ko? Yawwa, me kana aiki a kaya ko me duk ba dole dole ba ne. To yanzu da mutum ya sa ya cire hula, ya cire agogo, wannan lace ba dole ba ne sai ya cire shi, botar ba dole ba ne sai ya cire shi. Ya za ga wannan mutum? Duk gaba ɗaya da ya lalace. Duk komai kayan da ya sa duk tsadar su. Don zai ci malam lafiya ya aka ka za a yi ta question. Ko ba haka ba? Yanzu wa'in abin da ba dole ba sun munanta abin gaba ɗaya. To haka adab suke. Wasu abin ba dole dole ba ne, amma kana kauce musu gaba ɗaya al'amura sai su lalace maka. Ina fata kun tona abin. Don haka iyaye suna da haƙƙi a kan mu waƙara su, ma'ana mu girmama su, mu san yadda ake magana da iyaye, mu san yadda ake magana da na gaba, mu san yadda ake ma'ana na gaba na nufin wanda suka ɗara mu shekaru, mu san yadda ake magana kuma da mene malamai. Ina fata an fahimci wannan abu. Allah sa mu dace. Kun ga Annabi Adam, ai kaga shine baban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma a falala Allah ya fifita shi akan Annabi Adam. Mala'ika Jibril haka da waye da waye duka, amma duk inda yake sai sun ce mashi barka da zuwa, marhaban, da suke cewa da mene? Bil akhi salih wan nabiyyi salih, ma dallan dan uwa na gari, ina ba annabi na gari, Allah ya taimake ka, kaza kaza, duka suna mai fatan alkhairi. Kun gano na to da haka malam ke nuna mana cewa wannan yana mana haka ne. Kuma suka ce wala ya alamu ko ahalal fadli illa zahu, ko haka ba? Ba wanda suka san mai falala ko falala sai ma'abota falala. In ka ga kare da kowa, kai ma haka ne. Allah shi kyauta. To bisa wannan duk malam bai faɗa ba, ni kuma nake fahimtar cewa za mu ƙara cewa idan dai duk da awa guda ɗaya ake, kun fahimta ko? To ƙarfafa juna ake kenan. Tunda ba wani annabi da ya ga cewa to Annabi Muhammad ya fi shi al'umma ya ce kaza da kaza da kaza, ko magana Annabi Musa da makaranta kai ta mun fahimci ina yin nufa da wannan magana. Dukan murna suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk inda masu da'awa ta addini suke ta Ahlus sunna, kamata ya zama sai to ya shiddu ba'dhum ba'dan. Amma abun bakin ciki ne da zaka hassada tana yawo a cikin malamai. Muguwa ba bakar hassada ba, na ce ta muguwa ce. Abu ne ka san gaskiya ne, ka san hadisi mai yawa, ka fi wanda ke faɗan hadisin sanin matsalolin ma, amma saboda ba bakin ka aka fara ji ba, saboda in an bari an ji a bakin wanda zai ƙara daraja wajen gwamna ko zai ƙara kaza da kaza, sai mutum sai ga sai ya harɗe wannan mutum baka hasada ce wannan. Har abin da kai da shi ka zama kana mai bakin ciki, kai faɗa da shi. Ina fatan fahimta wannan abu. A abin da ya kamata masu da'awa su aje maganar fasada, maganar wani zai ɗaukaka, a tasa addinin musulunci a gaba. Wani ya zo da gaskiya ya to shikenan a ci gaba da yi haka. Wani cikin wata ran mun je wani waje haka, lokacin da za a bayan wannan za a sallar juma'a ƙarfe 9, sai wani aka je aka wani kulumboto kulumboto haka da aka shishe wasu, aka ɗauko rubu'i cewa za a zo a kama mu a nan wajen, za a yi kaza, za a yi harba harba haka. Shi ne muka yi maza muka rubutu a jarida, muka haifa da awa lokacin. To wani cikin mu baya tare da mu, yana can gefe, sai wani cikin 'yan siyasa kira shi, wani ya kaji mutanen ka kaza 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 kan sallar juma'a bai ce a hankali, sallar juma'a tana da hadisanta. Ina fatan fahimta. Maganar sallar juma'a ce wai za a faɗa su kalle bata taso ba, domin tana da nata hadisan. To kaga haka ake so, ma'ana ka tabbatar da abun, ko da kuna faɗa to sai ka je can ku ci gaba da faɗa. In ba za ku haƙura ba, in kaji ne ku ba ko haka ba. To amma ita gaskiyar a tabbatar da ita mana. Me taimaka ita gaskiyar in shi ne maka. Allah sa mu dace. Wannan kenan abin da malam ya faɗa. A wannan fa'ida kenan insha Allah ta'ala. Sai fa'ida ta gaba, malam ya ce fi ihtisas salati bi tashri'iha fil mi'raj bi hadhihi sura. Akwai fa'ida wajen keɓance sallah da shar'anta ta irin wannan sura ɗin. Bayan ya ce fi ihtisas salati bi tashri'iha fil mi'raj bi hadhihi sura, wajen keɓance sallah da shar'anta ta a wannan sura, bayanun li makanati hadhihi salat fil islam. Akwai cikakken bayani game da matsayin sallah a cikin musulunci. Fa hiya umudul islam, ita sallah ita ginshiƙin musulunci. Wa rukunun Yace ka gayya aka jinkirta ta sai wani lokacin. Sai ce to abun ya faru ishadatan biha wa bayanin ahamiyatiha, dan a zuguguta sallah da bayanin kuma muhimmancin ta. Li'anna saboda sallah awwala na farko furidat min Allah azza wa jalla ila rasul bidun wasita, an farlanta ta ne daga Allah madaukakin sarki zuwa ga manzon Allah ba tare da wasita ba, ba sha ba, ba dan tsakiya ko wasita ko me za ka fasara wasita? Shamaki? A ba shamaki ba ne, ba tsari. Kun banta ba wani tsari kamar sauran wahayi da ake ha manzon Allah direct ya je an so. Sai ce tsarin ne furidat fi lailatin hiya afdal layali li rasulillah, an farlanta ta ne a daren da fi kowane falala a cikin dararen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Salisan na huɗu sai ce furidat fi a'la makanin yasilu ila al-bashar, kuma an farlanta ta ne a wuri mafi ɗaukaka wanda ɗan adam zai iya zuwa. Rabi'a na huɗu sai ce furidat 50 salatan wa hadha yadullu ala mahabbati llahi laha, an farlanta sallah guda 50 ne. To wannan kuma yana cewa yadda Allah yake son sallah wa inayatihi biha subhanahu wa ta'ala, yadda ke Allah ke ba sallah kula. Lakin khuffifat faju ila khamsa bil fi'li wal 50 fil mizan, sai dai an sauƙaƙa ta aka mai ta biyar amma a aikace in an zo wajen awo a mizani kuma guda 50 za a aura mana. Allah mun gode. Ghayra 50 allati hasanat bi ashri amsalha, banda 50 ɗin nan wanda kowanne ɗaya aikin kai kana da irin ɗinkin shi guda 10. Kun ga lissafin Usaimin? Yau yanzu in muka yi sallah ɗaya muka yi isha ko, to wal hasanatu bi ashri amsalha, to wannan awon na nan shi kuma wannan awon guda 50 nan asali shi ma yana nan. Ina fata kun fahimci wannan abu. Sai ma da ce lam yakul laha maziyatun ko li'annahu law kana al-murad al-hasan bi ashri amsalha, domin da a ce abin da ake nufi a ashar hasan bi ashri amsalha ne, cewa kai insha za a baka, za a baka goma ta ko, da haka ne kawai ba wancan 50 ɗin da aka fara na asali. Sai ce to ai inda haka ne lam yakul laha maziyatun ala ghairi min ibadat, da sai zama kenan ba ta da wani mene maziya ƙari akan wani daga cikin ibadu wanda ba ita ba. Id kullu ibadati alhasanatu bi ashri amsalha, domin duk wata ibada da zaka yi kyakkyawa guda ɗaya Allah zai ninka maka guda 10. Allahu akbar. Wannan ba ƙaramin falala ce Allah ya mana ba, duk kyakkyawa da kai sai an ninka maka guda 10. Assalamu alaikum ya rasul, assalamu alaikum warahmatullah, kaga hasana ce ko? To sai an ninka maka 10. Duk wani aikin arziki da kai sai an ninka maka 10. Aikin tsiya kuma shi kaɗai za a rubuta. Ku ga mamaki da aikin tsiya ƙwara ɗaya ne zai rinjaye mai guda goma goma nan. Kuma wani abu mamaki, shi aikin tsiya ya cika wahala tsiya. Aikin banza ba? Eh, ya cika wahala. Ka duba mutum yana son ya ɗebi kuɗi na halas. Ai zuwa kasuwa zai je ciniki ya kasuwa ya ɗauko ya amsa yana kura ko? To ka auna mun haram yake so ya ɗauka. Ya zai yi? Sai ya saci wani kidnapping da shi, ko ya sai ya tare menene titi ya ɗauko bindiga ya haɗa da shi bacci ya sha ƙwaya. Ko kuma sai ya haura gidan wani a biyo shi kaza da kaza, ko mene ya sa biro ya ƙara lissafi, amma yana tsoron EFCC, da an ce EFCC ta zo bincike gaban shi ta faɗuwa, malam ya je na wajen boka ne, ya je wani gurin da haram take da wahala. Amma halas ba very easy, ba ta da wani wahala. Ina zuwa ɗauki dako na sauke maka kwali guda 50 haka ba ni lada na ka miƙa an sa ta ina proud, ba wani kaskanci, ba wani abu da kana jin daɗi. Ka duba yadda halas take da sauƙi, yadda haram take da wahala. Wanda zai zina, ka duba wahalar da suke sha mazinata, ko ba haka ba? Sai ya tara kuɗi sosai, sai ya kulle ƙofa, an yi wannan waye, an yi chatting, an tawani waye waye ne, ana nan ana tsoro, ana abin nan, ana abin nan haka, ana tsoro kuma kada ciki ya fito, ko ba haka ba? Yawa, to auren shi kuma ba kawai za a haɗa liman, za a haɗa liman ito, an haɗa da baba na ina da haɗa, ana murna, ana ta kafta biki ma, har da mata da ana yi ma mai yi, ana ta abin nan, ana murna an yi wancan aure. Ba haka ba ne ba? Eh, to duk aiki alheri sai ga Allah ya Mene? Allah ya sa sai mutane suna da nauyin wahala a kan shi. Yanzu Qur'ani in ka danna ƙyas da niyyar zaka saurara, kana saurara an rubuta maka ladan shi. Kana jin daɗi, kana jin daɗi, duk shekaru da ke zuwa kusa da kai duk za su gudu. Zafzafa, wato wai kuke ce da shi ko wannan iska kenan ko da wannan sautin da ke yawo baya barin shekaru kusan da ake karatun Qur'ani. In ma za su zauna cin kuna ma kwaɗo ne. Kun san cin kuna ma kwaɗo? Ana rabawa asiri ba su da Hausa. Ka san ka ɗauka kwaɗo na cin kunama? Shi ma zufa tana harbin shi yana abin nan. Ina fata an fahimta. Shi ne cin wato su ma wahala su na su na da suke ko kuma ya gudu dole. Amma ka ɗauka wanda ya sa kiɗa tititim tititim yana ta ji, yana ta ji. Shi ma kana kashewa sai wajen ya mai daɗi. To amma shi ne zai ce an takura shi, amma tsakanin Allah da jikin shi da reaction ɗin shi zai na maka cewa ya samu relief. Ku lura da kyau, reaction ɗin shi na cewa mene ya samu sauƙi. Amma wata kira aka hau in kalli kuma kira tana binta da kyau, ana kashewa ka ɗauki ta sai ka ji wani abu kaman kawo dawo ya kuma wato kana wata duniya da tsatsa yanzu kuma an fito da kai wani abu. Ku ringa sa ido kuna observing ɗin waɗannan abubuwan ku ga kallo. Shi da Allah ce mu ringa hankalta abubuwa da yake faruwa. Allah ne shi kyauta. Da haka ina kai na wa'azi mu yawaita hasanat, mu karanta mene sayyi'at. Allah samu dace. Allah ya dace wala tastawi hasanatu wala sayyi'at da ke tare muna ba shi ne Allah ya samu dace. To shine sai malam ke cewa sai ce iz kullu ibadatin alhasan bi ashri amsal, lakin adh-dhahir annahu yuktabu lil insani ajru 50 sala. Zahiri shine a rubuta mutum sallah guda 50. Wa hadha fadlun azim min Allah azza wa jalla bi nisbati li hadhihi al-umma. Wannan kuma Allah ce mai girma daga Allah wanda yake yi wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An fahimci wannan abin ko? Sai matsala ta 15 wadda daga cikin fa'idodin na ƙetarewa ba duka nake karanta ba. Ya qul Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn Qayyim Allah ya kansa da rahama yake cewa qaulul mala'ikati lin nabi sallallahu alaihi wasallama, faɗin da mala'iku suke manzon Allah marhaban bihi aslun fi isti'mal hadhihi alfaz. To wannan asali a wajen aiki da wannan lafuza din, wa ma nasabaha inda liqa, da abin da ya dace da su irin kalmomin wajen saduwa. Na hawa ahlan wa sahlan wa marhaban wa karamatan wa khairan wa khairan wa khairu muqaddamin wa ayman wa ayman mawridin wa nahwiha. Kamar da ba balal ke cewa ahlan wa sahlan, wannan da larabci kenan. Ko ya ce maka wa karamatan wa khairu muqaddamin, ma da zuwa kada kaza, wa ayman wato albarka ce da kai so gare ta. Irin kalmar da ba su iya cewa barka da zuwa, lale marhaba. Ina ba ta fahimci wani abu. Wannan kalmomi ne da malaman mutane suke lokacin haɗuwa da juna. To me hukuncin wannan kenan? Wannan ya halasta. Kun fahimta? An bayan sallama kenan. Yawwa. Wace wa qad iktisaru minha ala hadhihi marhaba. Wato nan sun taƙaita ne da ta ce marhaba wa da ita kadai, liqtida'il hali laha, saboda halin ya hukunta haka kawai. Fa inna tarhiba huwa si'a, domin tarhib shine yalwa. Wa kana qad abda ila wasi'il amakin, saboda manzo Allah ya isa zuwa ga wuri mafi yalwa. Wa lam yutliq fiha sahalan, ba a faɗi kalmar sahalan ɗin ba, li'anna ma'ana wadaita makanan sahalan, don ma'ana shine ka taka waje mai sauƙi. Wa nabi sallallahu alaihi wasallam mahmulan ila sama, wa ka ko aka ɗauka aka sama za a faɗa mai haka ba. Yace ka zo Bada'i'ul Fawa'id, wannan manzo Allah ya amana da wannan abu. Da haka ya halasta abin da nan aka yi tambaya, ya halasta a ce sahalan ahlan wa sahlan, ko ina kwana ina gajiya ba ce assalamu alaikum, duk babu ne. Kun fahimta? Yawa kan wani ya kasa fahimta ce ai sallama ko aka sani a musulunci. Ka je ka jawo assalamu alaikum sai ka wuce kawai. Ina fatan fahimta. Yaya assalamu alaikum, na'am, kai abin da yake mashru wajibi, amma akwai wani abu na ladabi na rayuwa kuma da kaji shine assalamu alaikum, an tashi lafiya da kaza kaza, akwai aikin da za a yi maka ko wani abu kaza da kaza kaza, shikenan. To shikenan, wannan yana da kyau, shi ne ma nake to halasta ne wannan abu. Sannan kuma bai taƙaita ga larabci ba, ahlan wa sahlan wa marhaban wa karamatan wa khayra maqdami kaza ba, Yaran ku, language da kuke, in dai ba ya ƙunshi wani abu na sharri ba, to babu laifi. Ina fatan fahimta. Sai dai inda zai replace na abin shari'a ta zo da shi, kamar da muka faɗa a karatun baya. Misali, lokacin shiga me ake cewa? In ka buɗe ƙofa kwanza aka ce me kake cewa? Assalamu alaikum. To wannan shi ne abin da ta hukunta kenan, kai sallama. To amma sai aka canza sai da ka ce excuse, ko ba haka ba? To yanzu excuse ba ta replacing din mene? Assalamu alaikum. Nan kam excuse ta tashi aiki. Ina fatan fahimta. Amma in oganka bature zai ce assalamu alaikum, wa alaikum assalam, musulmi kenan, ya halatta ce mashi morning sir ko good afternoon. Ina wannan dukan to ya halasta, ba laifi ba ne wannan abu in kai bature ne, ko ba haka ba? In kuma kai ba ka kan ba kai ballaci kan mene mene kai yarbancin ka. Allah ne ya sa mu dace. To wani abu da ke tare a wajen nan, kun ga a cikin nukura da muka gama da ta nuna cewa muhimmancin sallah da muka yi wasu mai kawo, sai da aka je sama aka yi kaza aka yi kaza. Malamai suna cewa wannan yana da cikin abin da yake haƙƙi kan masu tarbiyya da malamai shine nuna muhimmancin sallah, nuna muhimmancin sallah a wajen karantarwa mutane. Ya kamata lokaci ba lokaci an ga gaya mutane kimar sallah ɗin nan. Ka gani na farko ka je lahira Allah ba zai kalli ko da aiki na gaba sai ba an gwada sallar nan tukuna. Idan sallar ka ba ta yi ba, ba wani aiki naka za a ɗora za a gwada shi, komai ya lalace maka. Kamar ka samu admission ne a biyu amma baka da O level. Ina fatan fahimta, baka da kamar ba wani admission ya zama aikin banza kenan. So yana da kyau muhimmanci shi ne mutane su fahimta da sallah, a kimanta ta karanta da sallah, a bata kimanta ta yadda kuma a ringa karantar da mutane hukunce-hukuncen sallah ta yaya da baka, sannan a ringa kwatanta mutane aikin sallah a kace, domin da yawa jama'a mutane ba su da zarafin da su karanta a littafi koyi sallah. Kun fahimci wannan? Sannan kuma ba su iya sallah ba. Sannan abin da kai ci malamai kuma da Allah ya mutane ya bari mana. Sannan malamai su kuma hawa yau ba su damu da su mene ba, su karanta da abin aikace. In banda su malam Albani suka fara wani abu, liman kamata wani lokaci sai ba jama'a masallaci ne, to muna fata a ba mu da minti 5 da Allah da abin da za mu dan tunatar da junan mu yadda ake sallah ga manzon sallah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga cewa sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita kaɗai ce Allah zai ansa. Kun fahimta? Sai liman ya tashi ya kwatanta mutane aka ce jama'a kun gani, kakka ji kunya uban kowa a wajen. Ina fatan fahimta. Ya Alhaji wani dan kwatanta mu gani yadda ake kaza, Alhaji wani da cikin rahama da martaba. Yawa dan shedan yana cusa mutane girman sai ka to ai su an nuna ba su iya sallah ba kenan, ko wane ne ko wani bai iya ba, wallahi girman kai ne kawai. Amma wani ya kwatanta mu gani a katin daga kabbara da kaza daga iqama da abu, wallahi wani mun da ke sahun gaba aka ce ta da iqama sai dai ba sallah, ba zai iya ba. To da haka yana da kyau mu ringa koyar da sallah aikace bayan yin ta mene a lafazance an karanta a islamiyu na yaran islamiyya. Jama'a malaman islamiyya kuna ji, wallahi ku gyara wannan matsala. Na dai wani abu na san tun muna karatun Bukhari a markaz na sha Nana ta wannan magana. Malaman islamiyyun yara da malaman islamiyyun matan aure, wannan aiki ne akan kula da waɗannan matsaloli din. Dan aka yi sallah ba irin yadda manzon Allah ba, ruwan Allah da wannan sallah din. Ko ka shekara 100 kana yi. Ku kan ku ɗauki ka hadisin Khallad bin Rafi. Khallad ibn Rafi zuwa yin sallah a gaban manzon Allah, ana cewa ba ta yi ba. Yana zuwa yana gyara, annabi ce ba ta yi ba, sai da aka yi sau uku. Annabi ya ce to annabi, to ni fa na kor iyawata, na kai kankat. Manzon Allah da ba ka aka koya min sallar nan. Annabi ya koya masa ce ai da ka mutu kana wancan sallar da kai, ya ce ma aflaha, da ba karbauta ba da irin wancan sallar ka je lahira da ita. Kun fahimta? Ashe dole akwai da mutane sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba ta malikiya ba, ba ta shafi'iyya ba, akwai musu wanda tabbata da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ga littafin Nasiruddin Albani rubuta mana sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Ina fatan kun tona abu. To yana da kyau akwai da ita. Dan haka a islamiyya, malaman islamiyya, muna ba ku wannan shawara, nauyi ne akan iyaye suka aiko muku. Suna ganin sun kawo ƴaƴansu tudun mun tsira, tun Daga kan tsarki, abin da ya kama alwala, abin da ya kama tada iqama, salatin annabi, fatiha, wane ne, duk matakai na sallah ya zama a cikin timetable. Kar a ce sira, fiqhu, maɗala, ina sallah ba, ina alwala. To tun da za ta shiga cikin fiqhu, amma ita sallah a ware mata nata lokacin, a ware mata period ɗinta. Kun gane? Kuma cikin sauƙi yara suke koya. An ka ware mata period ɗinta cikin sauƙi, ana abin nan, har ma kyauta sai ka sa tun daga kan alwala. Cikin hikima sai ga an koyar da wani abu, sai a koya masu kuma sallah. To haka wannan matan auren, kaga naka da lurar matan musulmi sun ilimi sosai kenan. Dan yanzu za ka koyar da mace sallah, ai akwai abin da namiji za ka je ka gyara mashi, kaga mace wa zai gyara mata? Kun gane? An ce ga yadda manzo Allah yake dora hannu a ƙirji, in ma qabdu in ma wadu, ko dai a dora hannu a nan a dora a ƙirji, ko kuma a kama nan wuyan hannu a dora a ƙirji. To da ya ta rige geji haka, kana ce hajiya baki gane ba ne, to kaga ya kaga ba ma ta ce hijabi ba ne kaza kaza. Amma in wata ce mace ba, sai ta koya mata wannan abu. Kaga akwai abin da ba ka wajen daidaita sahu da miƙa kafa, kaga ba ka kama kafa mata mutane ba. Ko ba haka ba? Amma wata kuma za ta mene za ta kwatanta mata. So yana da kyau jama'a waɗannan ayyuka aikace, wannan group na mutane tun daga yara ƙanana da matan aure da manya da ke zuwa masallaci, a tabbatar da ana koyar da su irin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji matsayin sallar da sai da aka je saman saman bakwai can wajen Allah, direct contact ne da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ba da ita. Ba wata ibada ta samu wani abin nan. Ina fata mun fahimci wannan abu. Don haka mu kula da sallah, Allah sa mu dace. Wannan kenan. Sannan a ƙarshe abin da cike da shi shine cewa lalle lallan akwai saɓani wajen malamai cewa shin a wannan tafiya da manzon Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba? Manzon Allah ya ga Allah? Wasu an rawaito daga wasu sahabbai cewa manzon Allah ya ga Allah, kamar Abdullahi dan Abbas da Nana Aisha, kamar da ake cewa. Amma da ka ɗauki littafin Ibn Khuzaima, Kitabun Tauhid, ya tattara maganganun da takhrij da Malam Samir ya ma littafin, za ga cewa abun ma haƙiƙanin bai tabbata. To ya kamar yadda aka jingina cewa annabi ya ga sallah ga Abdullahi dan Abbas, haka nan an rawaito ta hanya ingantacciya kuma yana cewa annabi bai ga Allah da idanunsa ba, amma ya ga Allah ne da zuciyarsa. Me ma'anar wannan kenan? Wato yadda Allah ya fahimci surorin Allah da sunayen da asma'u ɗinsa, haka sai zama ya gama shahada bil qalbi, kamar da Imam Ibn Qayyim shi ma kai tabbatar a cikin abin littafinsa a Sawabin Musallam, ba na mantawa. Don an tambayi manzo Allah shi da kanshi din, kaga Allah? Sai ce a ban ga Allah ba. To kaga an gama magana kenan. Duk ba wata magana za a yi, kaga Allah? Ban gan shi ba. To wa zai ce kuma an gan shi ne? Ina fatan fahimci wannan abu. Ya ce shi dai ya ga haske, amma ya ji maganar Allah. Ya je fadar Allah, ya ga darduma ko ya ga ta nan, Allah ya ce mai kaza da kaza. Ita tattauna ake da wanda muka ji shi ne ga ta nan, amma sauran ba mu san me suka gana da Allah ba kan shi. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. To amma wannan ya kore cewa za a ga Allah ranar kiyama? Dan kada masu aƙida cewa ba za a ga Allah ranar kiyama su ce sun kama. A wannan kwata-kwata bai kore aƙida ganin Allah ranar kiyama ba. Ranar alkiyama musulmai mu da su ga Allah iri da mu insha Allah ta'ala. Muna daga cikin su gabgaban Allah ya da. Allah shi datar da mu. A kafin nan ban sani ko akwai mai ƙari ba ko wata magana akan wannan hadisi da makaranta. Na ma fi shay. To Allah sa mu dace. To sai mu koma cikin matani ko sama. Dama mun gama babu Isra'i, za mu tashi da ce babu qaulin lahi ta'ala wa ila adin akhahum huda ko. Malam ce babu qaulin ta'ala, babu faɗin Allah madaukakin sarki, wa ila adin akhahum huda, la zuwa ga Adamu aika masa ɗan uwansa annabi Hudu. Qala ya qaumi ibudullaha, sai ce ya ku jama'a ta, ku bauta wa Allah. Wa qaulihi, da faɗin sa, inni id anzara qaumahu bil ahqafi, lokacin da yawa ɗan uwansa jama'arsa wa'azi bil ahqaf.
Anzara qauma bil ahqafi tace mene wa qad khalat an-nuzuru min bayni yadihi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum adhaba yawmin azim. Qalu ajitana lita'fikana an alihatina fa'tina bima ta'iduna in kunta min. Qala innama al-ilmu 'inda Allah wa uballighukum ma ursiltu bihi walakinni arakum qauman tajhaluna. Falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatin qalu hadha 'aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha 'adhabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakin kadhalika najzi al-qawma al-mujrimina. Wai Bukhari ce duka iya wannan da yake da sai ce ila qawli. Allah ji kan manya. Kun san asali a ɗalibta ta ilimin Qur'ani basic ne. Hadda Qur'ani ba wani ma wata gwaninta ba ce wai dan kana ɗalibi a ce wai wani ma ya haddace Qur'ani. Mu ne yanzu aka ce mutum ya haɗa hadda sai ta ganin wani abu. In dai ɗalibin ilimi ne, ai normal ne da ba ya haddace Qur'ani. Ina fata fahimta. To amma yanzu ne ba abin sai a hankali ba. Yawwa, shi sa da aka da Bin Baz da Usaimin da Albani wani abu haka za a yi sallah. Bin Baz ya ce mana Albani shiga gaba kai sallah. Albani ce ai kai ne Kabiru kawai shiga kai sallah, sai ce ba wani tawalu ba ne. Ba wani tawalu ba ne. A Qur'ani da ɗaya muke. Ina fatan fahimta. Kaga matsalar kun abin da kun gane abin da ke nufi? Wato ne ce mana Albani ka haddace Qur'ani, kai Usaimin ka haddace, wani ka haddace, a gwada hadda wanda Annabi ya ce fa in kanu fil qira'ati ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillahi, ko ba haka ba? To a nan Bin Baz abin da ya kalla, to yanzu a ce Albani bai haddace Qur'ani ba, zai a ce Bin Baz bai haddace, bai ce Usaimin da abin wannan ba ita ce ba kawai. Amma sai ce kana da ziyada na ilimin hadisin sunnan manzon Allah ba mu shi. To kun ga mun koma garin ko? Kun ga ulama usalaf as-salafiyun din da suke ko? Da Bin Baz da Usaimin da Albani wanda su ne a'imma na Ahlus sunna as-salafiyuna a wannan zamani, ba wanda ke kyara da kyamar a cikin su. Ka je ka tare su kaka. Wallahi sai ƙarfafa juna. Da Malam Muhammad Ali Mukhtar Shanqiti cikin su fa akwai wanda in hango Albani sai ya miƙe. Kamar Malam Aminu Shanqiti idan yana masallacin manzala darasi, in ga Albani ya zo wucewa ka sai ya miƙe, sai ya gaishe shi tukuna. Kuma kai baka san wa Shanqiti ba, shi yasa kake ganin amma mai sauƙi ne. Ka ɗauka kamar kai ne ko malamin gurin ko? Ka san Shanqiti? Tabiya. Shi ne tashi ya gama karatu a ƙasar su Mauritania, ƙabila ce tana nan mai suna Shinaqida. Wasu ƙabila ce Allah ya da muguwar masifar hadda tsiya, har yanzu suna nan da wannan abu. Hadda yadda ka san gado, kamar duk haka suke wani mutane Shinaqida wannan. Ya gama karatu, ya haddace muktasar, dama su muƙama su ya haddace ya gama, wai sai ce to ya ɗan samu guzuri zai tafi koyon ilimi. Ya biyo Najeriya ne, ya ga bai ga abin samu ba ne, ya ƙara gaba shi ne har Saudiya. Ya je can ya haɗa da ilimin sunna a can, dama nan ash'ariyanci, ya je can sai haɗa salafiyanci. Ya ansa, ya koya, ya koya, ya iya, ya iya. Ina fatan fahimta. Malam bai cewa ce in ya zo na karatu, to tun dama nan ya haddace, ya iya fiqhin malikiya, ƙyanƙyan ya haɗa ta. In ya je na karatu shikenan sai ce Suhunun haka ya ce, lokacin Ashabu kaza ya ce, sai ga ɗalibai sai ga kallon juna. Wani su Ashabu ke gaya mana ba da su Suhunun, ko ba haka ba? Me ke faruwa ne? Sai ce wanda ke faruwa ne. Ya ce ai malam su ba da kana kawo matsaloli ka ce kaza farilla ne, kaza sunna ne, ba dalili. Sai ce to ya aka ce abu a nan da ake karatu ne, in ka ce kaza sai ka kawo dalili, ka kawo saɓani, ka tarjihi. Ya ce oh haka ne, ya ce to shikenan. A ɗan rufe makaranta ta lokaci kaɗan. Sai je gaito duk dalilan wani abu, dama ya haddace su Bukhari, Muslim, da ya haddace wani abu. Kaga to shine aka zauna sai a yi tafsiri salafi. Shi sa ke da wani littafin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, littafi daga yana gangara. Za ka ji larabci, dama ɗan shari'a da Allah ya musu larabcin masifa. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah ya musu larabcin, yanzu suna nan da wani malami na nan mai suna Sheikh Muhammad Hassan Tudu. Ina fatan fahimta. In ka ji na bayanai malam, kai, Allah sa mu dace. Ana ta so sai ya soki Ibn Taymiyyah Muhammadu ya ce ina a ƙwallon a ce ai shi ya haifar da Boko Haram. Irin wannan yan bid'a da ke cewa wurin Ahlus Sunna mun ka kawo rikicin Boko Haram. Da ɗan da suke haka suke wannan abu, ya kawo wannan, ya kawo wannan, ya kawo wannan. Wanda mako mai zuwa za mu tashi kan wannan hadisi. Jama'a, bil munasaba mun ba za mu yi karatu mu. An gama zaɓe, ƙarfe nawa ake gama zaɓe ne? To me yasa ba mu karatu ba?
Har dare ana
Mun ya haɗa mu da zaɓe.
Ba ji ba.
Na ce har dare ana rakiya.
Rakiya. Ai tun da aka gama rakiyar ba har ba wanda zai sake rakiya. A kasa ta ne kake magana ko? To jama'a, ina yan siyasa, mun samu mutum ɗaya ga jibo zai kasa ya rake. A kasa a raka ɗin nan ai ta mutane da wahala su bai. Ba an ce na'urar yanzu da aka kawo ba ta ba za a yi maguɗi a cikin ta ba. Tunda ce direct voting ne, kana dannawa zai tafi data bai za a gani. To amma kan aka samu hackers na bala'i, wallahi za su rikita wannan ƙwaƙwalwa, za su rikita ƙwaƙwalwa yanzu nan, za su rikita ta, su zuba mata voting ɗin ɗin ɗin, ga sanan kawai ta gani. Jibo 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 kawai ana ta danna. Allah ya kyauta. Da haka za mu ce za a yi karatu insha Allah mako mai zuwa. Yawa Allah da mu da mu. So abin da muke cewa shine mu aje muku labarin Malam Shaƙiƙi. Ina fatan fata ba ku je kwanta tarihi rihila ne, sun littafin da ya rubuta, rihila ta ɗalibin ilmi, wanda ƙaramin littafi ne haka ya ba labarin wani abubuwa ɗin. Suna nan Allah musu baiwa da sun ƴaƴan suna nan haka, amma duk ilimin wannan mutum ya gani sai ya tashi ya girma Malam Albani. Haka Usaimin suna zuwa su soki Usaimin Albani, har ta kai ga Albani, Malam Usaimin da Malam bin Baz suna cewa in kana so gane ɗan bid'a a wannan zamanin shine ka ga yana cakulkuli ga Malam Albani. In ga mutum yana tuhumar Albani, yana attacking ɗin Albani, to alama ɗan bid'a ne. Usaimin ya faɗi irin wannan magana, Bin Baz ya faɗi irin wannan magana. To kun ga da ake ƙarfafa juna a cikin mene? Harkar da'awa. Ina fatan fahimta. Ya abin da muke fata ke da Ahlus Sunna su fahimta. Yanzu da Usaimin da Bin Baz da Albani ba su da saɓani ne? Har raddi suna wa juna in baka sani ba. Eh, sai dai baka gane ba, in kana ka tabbatar Zul Jalali wal Ikram na Bulugul Marami na Malam Salih Usaimin, ai za ka zo kai da gani ka san da wa yake magana kuma raddi yake. Ina fata an fahimta. Shi ma Albani za ka ji yana fata, za ka ji yana wata magana, shi ka san raddi. Amma wala wannan bai sa ba sa taimakon juna ba. Ina fata an fahimci wannan abu. Kuma mu Ahlus Sunna muna da ƙalubale ne da yawa. Wayannan yan bid'a ba su ga mutane musulunci ba. Wannan bid'a kaga ya shahara da awa zuwa ga addini. Ko in yasu da ake faɗa da wannan Shehu mai Kano ne ko wane ne, mai sharubutu ne ko wane ne wanda suke faɗa a gadin nan, waya musuntar da mutum su miliyan 10 a wannan garin. A nuna mana da musulunci miliyan 10 ɗin. Duk inda kaga ana kira zuwa ga musulunci an jajirce ana yi, wallahi Ahlus Sunna ne.
Na'am.
Wallahi Ahlus Sunna ne. Ko jihadi suna iya yi ne? Dama su jihadi matsala ne, shi za suke sukan malamanmu da jihadi.
Na'am.
Amma ba haka ba, Ibn Taymiya a tarihinsa kakaf me wanda dan bid'a zai soka a tarihin Ibn Taymiya? Amma ga kullum cewa suke shi ya kawo ta'addanci, shi ya kawo terrorism. Har lacca ake ta ce to alaƙa Ibn Taymiya da Alƙa'ida ko da su da terrorism da wane da kaza da kaza a shirya wasu ake sai an nuna cewa shi ya kawo wannan abu. Alhalin ga kamar shi na Majmu'ul Fatawa ga sanan cike suke da magana akan khawarijanci da duk abin da kake ga ya ba da amsa akan matsalolin. Amma so suke sai su abu da ko da awa ba sa iya yi. Amma kullum so suke ce su abin nan, yanzu ka ce su Malam Albani suka kawo Boko Haram, ko kuma kun ce sun kashe su, ana yin haka ne? Ina fata sun kashe su akan mene? Sun kashe masoyansu ko kuma ƙiyansu? In haka ne ba, duk da mu muna da fahimta ta daban, ba mu ƙi cewa su suka harba ba, amma wasu ɗauki bindiga suka ba su hannu suka ce ku je ku harba. Mu su muke magana. Eh, ba mu ƙi cewa su suka harba ba, in Boko Haram su harba su gudu. In ma ai haka ɗin kenan, muna da maganganu da yawa, to amma wa ya ɗauka ya ba su makamu? Shi ne magana da muke yi akan wannan lamarin. Ina fatan fahimci wannan abu. Ba wanda ya fito.
Sun matsala Ahlus sunna cewa su ne wani abu. Ina fatan kun tona abu, alhalin kun bura'a min zalika. Don haka abu ke cewa ko cewa aka yi gashi a ta musulunci za ka sun shiru, in aka yi daji da awa ga kashe kuɗi ana kawo wasu musulunta, Ahlus sunna suke wannan abu. Don haka ku Ahlus sunna kuke da aikin yi wanda bai karewa. Da haka kan ku zauna ku buge da wa juna raddi da kaza da kaza. Dama duk da aka haɗu sai an saɓanin fahimta. To amma wannan raɗe-raɗen da ake a mai da hankali wajen karantar mutane ya fi wannan raɗe-raɗen da ake. Kan ku yawanci inda madakhila, su madakhila ba su da aiki da masu raddi. Su kuma inda Allah ya wahalar da kazan bala'in da Allah ya kama su kenan, ita kuma za su fiki. Kuna jin Hausa kuwa? Kazan bala'in da Allah ya kama su kenan. Ba ya ce in Allah ya kama kazan bala'i sai ka fige ta, to su tasu kenan. Yau kullum kuna sai da aka yi kuskure ne bari su raddi, ina wani ne bari su raddi, ina wani kaza bari su raddi. Yau to kaga su inda suka tsaya kenan. Amma ku kuna da aiki ne yaɗa musulunci, cire shirka da ke damun mutane, cire bidiyoyi ke damun mutane.